Don Allah a yi mana wa'azi akan haƙƙin makotaka tsakanin ka da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Don Allah a yi mana wannan wa'azin yanzu kafin mu ci gaba.
To, My Ordinary, dangane da abin da ya shafi haƙƙin makwabtaka, wannan abu ne wanda yake duk wani musulmi ko malami ko mai jin wa'azi ya san haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa mala'ika Jibrilu wato ya zo yana masa wasici akan makwabci. Shi a ƙarshen wasiyar da yake masa akan makwabci, ya ɗauka ba zai ƙare ba sai ya ce masa makwabci ma zai gaji makwabci, saboda kusanci da kuma kyakkyawar alaƙa da ke tsakaninsu. Kuma makwabtakan nan a taka su aƙalla kashi uku, muna da makwabta kashi uku. Tana yiwa wannan makwabcinka ne, a ɗan uwanka ne na jini, kuma addinin ku ɗaya da shi, musulmi. Sannan kuma akwai makwabci wanda yake mai haƙƙi biyu, shi ɗan uwanka ne musulmi kuma makwabcinka ne shi. Sannan akwai makwabci wanda yake mai haƙƙi ɗaya, shi ne kawai ba addinin ku ɗaya ba, ba wata alaƙa da ta haɗa ku da shi, amma makwabcinka ne. To wajibinka ne ka kyautata masa fiye da yadda kake zato.
In ka ji an ce wajibi, dole ne.
Dole ne, dole ne. Kuma ba mumini ba ne, ba mumini ba ne. Sau uku Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yana faɗin haka. Sai sahabbai suka tambaye shi, "Waye wannan ya Rasulullah?" Saboda magana ta yi nauyi. Sai ce wanda makwabcinsa bai amince da sharrinsa ba. Ma'ana mai cutar da makwabcinsa, mai wulaƙanta makwabcinsa, yana ji yana gani a ci miyan dage-dage a watsar, makwabcinsa yana kwana da yunwa. Wannan ba mumini ba ne, ba mai imani ba ne shi. Sa'an nan kuma duk abubuwan da muke gani suke faruwa, My Ordinary, abin da ya shafi harkar malanta a yau, tunda muna cikin system din, mun san abin da suke faruwa. Kusan shekaru 30 da suka wuce a nan garin, mun ga abubuwa irin waɗannan daban-daban. My Ordinary, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan program da aka kawo, wallahi yana tona wa duk wani matsiyaci asiri, kuma yana ƙara bankaɗo duk wani sharri da mummunan kulli da ake kullawa. Wato Abuja an maida ta dama gurin neman kuɗi ne, wajen kasuwanci ne. Kar ka yi mamaki, My Ordinary, harkan malantan mafiya yawa don kuɗi wasu suke yi, don shahara wasu suke yi, don kuma raba tsakanin mutane su samu matsayi wasu suke yi. Sannan kuma asalin abin da ya shafi ilimin, billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan rantsuwar musulmi kenan ko? Insha Allah ba zan yi kafara ba. Duk waɗannan da suke kumfan baki da sunan malanta, ka titsiye su, ka ajiye su, ka kawo musu wani hukunci wanda za a fidda hukunci, a yi hukunci a kai, ba sa iyawa. Duk yan ji ne, na ji ne ga malam wane, na ji ne a cassette, na ji ne a internet, ba su karanta ba. Wallahi ya ɗauko maka littafi min gilafin ila gilafin, daga first page zuwa last page, wallahi baya iyawa. Ko kuma in yayi ma, karatun syllabus ne. Me nake nufi da karatun syllabus? First semester za mu karanta daga introduction zuwa kaza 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 da sauransu. Mu yi exams, in na ci na ci, abin da ya biyo baya a tsakiya da conclusion duka ban sani ba, in dai na ci jarabawa ta. To mafi abin da yake faruwa kenan. Sannan a ƙarshe, My Ordinary, ilimin nan, wani malami yana cewa ilimi is a neutral. Ma'ana ilimi kawai haka yake shi, bai da ƙanshi, bai da wari, bai da tsami, bai da komai. Idan ka ga mai ilimi ko wanda ake ce masa malami ya zama mutumin kirki, to ilimi kamar iska ne. Jama'a, da Allah, in iska ta biyo ta kan turare, me za mu ji?
Kanshi.
Idan iska ta biyo ta kan kashi fa?
Wari.
To haka duk wanda ka gan shi mai ilimi yake.
Jama'a, ku tafa wa malam. Wannan misalin yayi.
Saboda haka Duk wata barazana ko wani bagu ko wani buɗe ido, wallahi ba za a yi mana ba, insha Allah, ba alfahari ba. Duk abin da ya kamata mu tsaya mu ba da goyon bayan mu, ba muna cewa mu malamai ne manya ko mun san mun fi kowa ba, amma dai abin da muka karanta ko aka karantar da mu daga farko har zuwa inda muke, wallahi ba gudu ba ja da baya. Kuma dole ne mu tsaya mu ba mu ɗan talikin nan goyon baya, ya sani ko bai sani ba. Kuma dole ne mu tsaya. To tsoron me muke ji? Ƙarshe abin da kake da shi, shi kake badawa. Da haka insha Allah muna tsaye da duk abin da za a yi na gaskiya da kuma kwato ma kowa haƙƙinsa, ba alfahari ba, in ta hanyar ilimi ne. Ai mun sha ba da fatawa a nan da kuma bayani akan abubuwan da suke faruwa, ko na gado ko na aure. Malamanmu a duk duniyar Najeriya da duk duniyar da wannan saƙon ke kaiwa suna ji, kuma muna faɗa ne ba da alfahari ba. Da zaran sun ji abin da muke kuskure ne, suna kiran mu su gaya mana. Saboda haka, My Ordinary, Allah ya karfafe mu. Su kuma irin waɗannan masu fakewa da addini, don sun zo Abuja, to su ga su ga Allah.
Shikenan.
Kuma ga su ga jama'a, kuma ga su ga gidan nan, insha Allah. In za a gyara.
To mun gode. A gyara.